Ga su a tsaye a gaban ubangijinsu. Shi fa wannan abu ba kamar an yi an gama. Shi yasa za ga wani zubin yana zuwa da sigar madi da abin da ya wuce, saboda an riga an gama. Kai ne kake ganin abin nesa. Yanzu su kafaran da aka saukar da wannan suke ji, tuni sun haɗu da wannan, ai ya mutu, duk sun mutu, sun je sun tarar da Ubangiji kuma sun ga gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka abin da ita kiyamar kai ne kake ganin ta a nesa, wa kullama huwa atin atin, duk abin da zai zo to ai ya riga ya zo. In dai an sawa abu an ce za a yi abu, yanzu nan kowa nan mace ce ne, tunda dai za ka mutu kamar ka mutu ne, to za a yi ta ai, kuma ka tabbatar za a mutu din. Inda ba za a yi ba ne to ka dinga wasu 'yan dabaru, amma dole shi yasa mutum ya dinga lissafa kansa cikin matattu. Duk abin da ya bugo ma a rayuwa ka dinga tuna mutuwarka. Yawwa, ka tsaya tsakanin haufi war raja, ka dinga tuna za ka sadu da Allah. Kuma wannan kar ya sanya kuma ya zama kuma ita duniyar ka zama kai rauni a ciki, ita ma ka fito ka tsaya kai lamarin gaskiya, ka yi ƙoƙari matuƙar ƙoƙarin ka gurin kafa alheri a duniya, da abin da za ka gyara lamarin duniya ka da abin da za ka gyara lamarin lahira ka.